أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب.
يا
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yayin wa bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, za mu ci gaba da darussanmu wanda muka sa mai taken hadisi ɗaya. Hadisinmu na wannan lokaci shine hadisin Anas bin Malik, Allah ya da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Salafun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman." Wato waɗansu abubuwa guda uku, duk wanda Allah ya azurta da wannan abin, to haƙiƙa ya samu ɗanɗano na imani. Wa'annan abubuwa ne? Za ki so ki ji, za ka so ka ji, za mu so mu ji. Idan mun sani kuma sai mu ƙara sani. Annabi sai da aminci Allah sabata a gare shi ke cewa: an yakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzansa su ka fi so ko su kika fi so sama da duk wani wanda ba su ba. Kuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so wani ko wata ba dan komai ba sai dan Allah. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku yake cewa: wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da iz anqadahu Allah azza wa jalla. Mutum ya ji tsoron komawa ya zama mutumin banza ko barin imani. Kullum ka ji kana jin tsoron haka, to kamar yadda kake jin tsoro idan aka tukunkuye ka za a jefa ka wuta. Wannan shine ƙarshen hadisin. Abin da za mu tattauna a kansa ko kuma abin da za mu ƙara fito da shi fili, kalma ta farko: an yakuna Allahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzansa su zama sun fi soyayya a zukatan bayi, wannan ya samu imani. Amma ni ba za a min shaida ba, kuma kai ma ba za a ma shaida ba. Ka tambayi kanka, kana jin hakan cewa Allah da manzansa sun fi ma komai? Idan kana ji, ka samu imani. Sannan malamai sun ware wasu abubuwa da yake za a dinga la'akari da su. Misali, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wata sura yake cewa: wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andada. Wato cikin mutane akwai wanda suke riƙon wani koma bayan Allah, andad, kamar wani abin jibantar lamuransu. Amma Allah ya ce yuhibbunahu, kuma suna son wannan ko wannan abin ko ma menene, ka hubbillah, irin san da ake wa Allah, ko kuma ma fiye da yadda ake son Allah. Allah sai ya magana ce: wallazina amanu. Allah ka sanya ma cikin su. Amma kaga mu'minai ashadda hubban lillah, tsananin soyayyar su to yana ga Allah madaukakin sarki. Allah ka sanya na a ciki, Allah ya sanya ki a ciki, Allah ya sanya ku a ciki, Allah ya sanya mu a ciki gabaki ɗaya. Sannan wannan a taƙaice kenan. Sannan shi kuma shugaban halitta, ya ake gane son shi? Da awa in na zance ina son manzon Allah, shikenan zan yi cewa na fi son manzon Allah, ko kuma ku ce kun fi ni so. Amma wannan da'awar baki ce, ayyukan mutum ne yake fassarawa, kamar yadda malaman Musulunci suka yi magana a kai. Misali, malamai suka ware wasu abubuwa guda huɗu, suka ce shine alaka ko kuma shine abin da yake ake gane soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsa suka ce yi masa da'a. Wannan ba mu da ja a kai, yi masa da'a. Duk wanda kake so zaka ga akwai da'a, to yi Annabi da'a. Sannan gaskata labarinsa. Annabi ya faɗi labari, ko ka yadda ko ka ji, ka iya tuno ma'anar ko baka tuno baka yadda kawai gaskiya ne. Wannan shi ma son manzon Allah ne. Sannan koruwa daga duk abin da Annabi ya hana, abu na uku kenan. Ka kori duk abin da Annabi ya ce haramu ne, kai iyakacin abinka wajen barinsa. Sannan na ƙarshe, kar ka bauta wa Allah sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
الثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Wannan shine yan uwa taƙaice na wannan lokaci.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Sai kuma lokaci idan Allah madaukakin sarki.